Kuma wallahi haka zunubai suke gaba, ba sa baya. Haka zunubai suke yin gaba, ba sa yin baya. Najeriya kamar duk wahalar da ta shigo, sai wani ya nemi kuɗi da ita, a madadin ya toshe hanyar kada a sha wahala, zai buɗe neman kuɗi da ita. Yanzu kun ga tsadan nan da ta zo, ga abin da yake faruwa, neman kuɗi ake da ita. Haka ne, ana neman kuɗi da ita. Saboda haka duk wahalar da muke cikin nan, akwai waɗanda suka cire tallafi suka ba mu kansu tallafin, sun tallafi kansu, sun watsar da mu. Da wahalar da muke sa suke samun kuɗi, ko ba haka ba ne? Haka ne. Mun ji an ce wata tawaga ta je ta ga shugaban ƙasa, kuma suna ta gaya wa mutane a yi haƙuri. Yanzu da Allah, abin da kuka ɗauko kenan daga wajen shugaban ƙasa, kawai a yi haƙuri. Kuma yanzu kawai shikenan sai ku je wajen shugaban ƙasa, kawai shikenan ya ba ku tsare-tsarensa. Mu ne fa muke da kuka. Shugaban ƙasa ya kamata a gaya masa kawai cikin abubuwa guda biyar ya aiwatar. Ba wani bayani, kawai mun zo ne abubuwa guda biyar sun gallabi 'yan ƙasa ka yi. Ba tsare-tsaren ka muke nema ba, ina ruwanmu da tsarinka? Tsarinka kan ai mun gani ya wahalar da mu. A tsarinka ya wahalar da mu. Don me za ka zo ka gaya mana tsarin shugaban ƙasa? Wani tsari zai gaya mana yanzu? Ba tsarin da za ka zo ka gaya mana. Talakawa suna wahala. Shugaban ƙasa, ko ofis baka shiga ba, kace ka cire tallafi, ka dawo da shi. Ɗaya kenan da abin da za a gaya masa. Wallah, ka cire tallafi, ko ofis baka shiga ba, ba 'yan majalisan da suka baka baya, kai kadai kai wannan. Mun ganka ka ce subsidy has gone, kawai ka juya baya. A kai ba wani Allahu akbar, ba Allahu akbar da za ka yawa. Wannan shi ya kawo mu, ka dawo da shi. Na biyu, ka dawo da tallafin wutar lantarki domin al'ummarka su samu sauƙi. Wannan shi ya kawo mu. Na uku, maganar dala, ku san yadda za ku mayar da naira ta zama tana da daraja don abin da za a sayo mana ya sauƙi, tunda dala ake sayan kayan waje ko? To a san yadda za a dawo da shi. Na uku kenan. Wannan shine saƙon da muka zo da shi. Na huɗu, insecurity. Manoma sun kasa noma a wasu jihohi saboda babu security. Muna son a bar talakawa su yi noma. Wannan abu na huɗu kenan. Na biyar, in kaga dama, shine za mu baka zabi, amma waɗannan tilas ne, tilas ka yi su, saboda kana mulki dan ƴan ƙasa ne, ba wai dan kanka ba. Shugaban ƙasa, dan ƴan ƙasa kake mulki, ba wai dan kanka ba ne. Na biyar wanda in kaga dama ka yi shine a buɗe boda a shigo da abinci. In kuma ba za a yi ba, to a wadata manoma da taki kyauta a cikin ƙasar. Wannan ya kamata tawagar su je su faɗa. Ko gana ganin ba shi ba ne? To amma an zo ana ta yi mutane wani abu daban. Shugaban ƙasa ya ba mu tsare-tsare, wani tsari bayan tsarinsa yana gara mu. Tsarin ka, shugaban ƙasa, yana gara mu. Ba ma buƙatar tsarinka, muna buƙatar ka kalli 'yan ƙasa, ka cire waɗannan abubuwa a dawo da su, shine al'umma za ta samu sauƙi. Kuma ba a son mu faɗa. Ina yi kusan mutuwa na gara ma ku sani ba wani abu da gaske nake gaya maka. Ai ta wani magabaci ne ya ce tun da aka haife shi yake ƙyan ƙwanƙwasa ƙofar lahira. Ya ce ya san yanzu ya yi kusan isa, kuma an yi kusa a buɗe ƙofar. Za ka sake shekarun da kai a baya ne? A ba zai yi ba, ba zai yi ba. Kuma wallahi ma ya kamata ka nemi tsari, in dai za ka sake maimaita shekaru da na yi a baya, zan sake maimaita su. Ya kamata in nemi tsari a gurin Allah kar ya kai ni wannan lokacin.
Me za ka ɗauka? Kai ne kake gudun shekaru, in za ka rage ka ƙara mu, wallahi. Rage naka ka ƙaro mu, kuma su hana ka mutuwa in ka rage. Saboda haka ba ma son yaudara, a yi gaskiya kawai, a faɗa ta Sa'adu Zungur, in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ja maka ta biya. Manzo Allah ya ce, wala ana Allahu sarik, Allah ya la'anci ɓarawo, ɓarawo mai satar kayan mutane, Allah ya la'ance shi. Na 30, wala ana man sabba sahaba, Allah ya tsine ma wanda zai zagi sahabbai, kowaye kowaye ya zagi sahabin annabi, Allah ya tsine masa albarka. Ko da wasa ka kuskura ka buɗe baki ka la'anci wani, ka zagi wani sahabi, to Allah ya tsine ma albarka. Saboda sahabban manzo Allah zaɓen su Allah ya, annabi cewa inna Allah qad ikhtarani, Allah ya zaɓe ni, wa ikhtara li sahaba, ya zaba mun sahabbai, sahabban ma zabo masa aka. A cikin su akwai Larabawa, a cikin su akwai baƙaƙe, ma haka Allah ya zama masa su. Duk wanda ya zage su, Allah ne ya tsine masa albarka. Wala anal mukhnathina min ar-rijali wal mutarajjilat min an-nisa. Allah ya la'anci mutumin da yake daga cikin mazaje yake, amma ya mai da kansa kamar khunsa, ya mai da kansa kamar mace. Na? Dan waye? A'a, ku canza masa suna. Akwai daudun da ba ɗansa ba ne wannan. Ko babu? Babu? Ka ce kawai mai kama da mata mana, ai yafi maka sauƙi. A'a, mata maza daban. Ka ɗauko wani mutum da bai shafe shi ba ka ce ɗansa ne. Ko ba haka ake ba? To amma tunda da wannan lahajar mutane suka san shi, to sai a bar shi a haka. Ita al'ada ana karɓanta akan abin da ta zo da shi, matuƙar bai saba ma shari'a ba. Mai ɗaukan sifar mata ya ɗora ma kansa da magana, da karairaya, da taushin murya, da rangwadi, da wasu abubuwa duka, shi ƙarfi da yaji ya mace ce shi. Wadu wanda namijin da ya fita ya zama haka, to Allah ya la'anci shi. Haka kuma ita macen da take son sai ta dawo namiji, tunda kuna kiran wancan shi dan daudu ne, ita kuma wannan ya za a kira ta? Yar daudu? To yar waye? Na? To nan Hausar ku an kure ta ne kenan koya? Tunda kun sama ma namiji wannan, amma ba ku ba ma macen da ta yi kama da namiji ita kuma suna ba. Ya kamata a sama mata suna. Asamin sai satin da muka dawo za ku ba mu bayani ko? Za a nemo shi kenan ko? To Allah ya ba da sa'a. Ga wasu kalmomi ko masu kama da juna da waɗancan. Wala anal mutashabbihina minar rijali bin nisa'i wal mutashabbihati minan nisa'i bir rijal. Duk dai kamar tafiyar ɗaya ce. Masu tashabbuhi da maza daga cikin mata, da masu tashabbuhi da mata, wato da maza daga cikin mata. Waɗannan duka Allah ya la'ance su.
Wala anal mar'ata talbisu libsatar rajul.